Alhamdulillahi alladhi la budda min ruju'i ilayhi, thumma salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Bayan Allah, a ci gaba da muke na ci gaba da bayanin da muke yi na wa'innan abubuwa guda huɗu wanda mun koro bayani, saƙo ya zo ya gitta muka tsaya. Abu na uku nake cewa kar ka zama makamashi na fitina. Makamashi na fitina yaushe ya zama daga gidanka ne, a zuriyarka ne, a jikinka ne za a fara samun ɗa na farko da zai fara yanka wani unguwa. Subhanallah, in kai haka bai kyauta ba. Kai ya zama a gidanka ne, a zuriyarka ne, a jikinka ne aka fara samun ɗa na farko da zai fara zina a wannan unguwa. Subhanallah, kai ya zama a unguwarku, a jikinka ne, a zuriyarka ne za a fara samun ɗa na farko da zai fara luwaɗi a wannan unguwa. Babu shakka an kai haka to ka zama makamashin hura fitina ya Allah akan ka ko akan wa'yansu. Alhali manzo sallallahu alaihi wasallama abin da yake ce mana da bakin shi mai tsarki cewa yake yi, kar ka zama, ka zama mafi alkhairi, mafi alkhairin 'ya'ya, ma'ana kamar yadda ɗaya daga cikin ɗan annabi Adam ya zama mafi alkhairi, ma'ana wanda aka kashe, haga ɗan uwansa cewa yake yi sai na kashe ka, zan kashe ka. Ɗayan yake cewa la in basatta ilayya yaduka litaqtulani ma ana yabasta yadi ilayka li aqtulaka. Saboda me ya ce shi ba zai iya sa hannu ya kai shi ba? Yace inni akhafullah, ni ina tsoron Allah. To ka zama kamar kai ne mafi alkhairi a wannan unguwa kenan. Kar ka zama makamashin hura fitina, ka zama kai ba ka yi kuma ba za ka gina mai yi ba, ba kuma za ka taimaka wa mai yi ba, ba kuma za ka ja ragamar aje mai yi a wurinka ba. Idan kai haka to ka samu cin nasara. Bawan Allah, abu na huɗu gaba a wannan ɓangare wanda ya kamata idan wani abu ya faru mu tambayi kawunanmu, wannan gaba ita ce ta me? Ita ce gaba ta ainihin watan addu'a. Mutum ya nemi wuƙaya, ma'ana ya nemi kariya daga dukkan abin da ke zama bala'i a gidansa, wata masifa a unguwarsu ka ta zo wurin shi, wannan alkhairi ne mai tarin yawa. Kenan duk wani abu idan ya faru, wata musifa mai girma ko karama ta faru, to wa'innan dorayen abin guda huɗu su musulmi ke shimfiɗawa ya kalla a gaban shi. Idan ya kalle su, babu shakka ya samu cin nasara, zai samu dacewa, zai samu abin da ya kamata ya yi. Idan wannan bala'i da ya faru na 'ya'ya su kai matsayin su kashe iyayensu, ɗiya ta yi ɓarna, idan uwa ta yi mata magana ta kashe ta, uba yana ganin babu komai, halin ko in kula, ko 'ya'ya su yi kaza su yi kaza. Idan har za a kai ga irin wannan matsayi, babu shakka mun yi asara, kuma bala'in ba mu san iya inda zai tsaya ba. Duk lokacin da iya so kau da kai daga abin da Allah ya dora musu na iyaye na 'ya'ya, suka manta da amanar da Ubangiji ya ba su, suka bar tarbiyyar Annabi sallallahu alaihi da sahabbai a cikin su, suka bar tsarin Alkur'ani a kansu, su kama rayuwar Turawa na Ingila ko na Faransa, su kama rayuwa ta Turawa na Amerika ko na wani gari, suka manta da tsarin da ma'aiki ya bar musu, tsari mai haske kyakkyawa wanda ya dace da kowane irin zamani, na jiya ko na yau, na gida ko na waje. Aka kama wani abin da ake tsammanin nan ne shi da take. Babu shakka al'umma sun yi asara, kuma wallahi in daɗi ake tsammani a wani wuri ba za a same shi ba. Ashe abin da ya kamata mu yi, abin da ya kamata mu dace, dole mu tsaya mu tambayi kawunan mu, shin wannan abin da ke faruwa a zamanance, abin da ke faruwa a gida, abin da ke faruwa a waje, abin da ke faruwa a nan, shin waye jawo shi ne? Shi me dalilinsa? Ma'ana mu ne muka jawo shi da kawunan mu don mu iya miƙewa mu roƙi Allah ta'ala ya taimake mu da gyara, ko a'a jawo mana shi aka yi don an fi ƙarfin mu aka tura mana cikin rayuwar mu. Shi ma idan mun gano barna ce, mu haɗa kai mu yi addu'a Ubangiji Allah ya raba mu da shi lafiya, ko yaya al'amarin yake a cikin mu. Ashe bayin Allah, idan muka zauna muka yi tunani ni da kai da sauran al'umma masu kallon mu, za mu iya sa mafita kaɗan daga ciki, za mu iya tsintowa wanda zai ise mu mu yi magana a kansu. Da za mu iya getta wannan abubuwa a tsammani da mun samu nasara. Ashe ɗazu ko kuma jiya ko kuma sauran makonnin suka wuce da nake magana akan uba ya aiki na ƙwarai hanya ce ta kiyaye ni'imar nan da Allah ya bashi.
Ashe sai mu ce inda uba zai tsaya tsayin daka ya bauta ma Allah, tsayin daka ya yi abin kirki, to Allah ta'ala sai ɗauki nauyin garkuwa da ba da kariya a cikin gidansa. Allah maɗaukin sarki ya ba mu labari cewa ɗan adam musulmi mumini kai ya damu wajen cewa gashi zan mutu kuma ‘'ya'yana yara ne, ba su yi komai ba, ba su yunƙura ba, ba su yi abin kirki ba, ma'ana shekarunsu bai kai su kai matsayin riƙe kawunansu ba, to yanzu ya zan yi? Ya shiga cikin damuwa. Sai Allah ce mai kai ya damu da wannan, ya tafi lahira, faltaqullaha wa yaqulu qawlan sadida, ya ji tsoron Ubangiji akan marayun wa'insu, sai Allah ya turo wa'insu ji tsoron Allah akan marayunsa. Ashe idan ka ji tsoron Allah akan marayun wa'insu, ka taimaka ma wasu marayun naka ma, sai Allah ya turo mai tsoron Allah ya wakilce ka akan naka marayun. Amma idan baka tsoron Allah akan wasu marayun ba, sai baka taimaka musu a cikin unguwarku ba, sai baka taimaka musu a cikin al'ummarku ba, sai baka taimaka musu a cikin ƙasarku ba, sai baka taimaka musu a cikin mulkin da Allah ya baka ba, sai baka taimaka musu a cikin dukiyar da Allah ya baka ba, ya kake tsammani ran da baka duniya wani shi kuma zai iya taimakon kawunanka ko ya taimaki zuriyarka idan baka nan? Bayan Allah, wannan kuskure ne. Kaɗan daga cikin abin da ke nake tsammani watakila ya kawo taɓarɓarewar tarbiyya a ƙasa, ba abin da Turawa suke tsammani ba ne, ba kuma abin da makaranta boko suke tsammani ba ne. A gaskiya ba haka ba ne. Na farko, idan sun ce yawan yaran ne, jama'a sun haihu da yawa, wai haihuwar da yawa takan sanya mutum bai iya ɗaukar nauyin gidansa. A'a, wannan ba haka ba ne, kuma kuskure ne. Kuma yin hakan ba zai haifa muku ɗa mai ido ba, dan ba zai yiwu ba Allah ta'ala ya ce a yi kaza kuma ya ɗauke shi matsayin ni'ima ne, ya ɗauke shi matsayin abin da ake badawa ne idan ka yi abin kirki, kuma ka ɗauka wannan ni'imar ta Allah ta kuma koma ni'ima ta zama bala'i, musiba. To kenan ina mahaɗa? Kaga an samu taho mu gama cikin nassosi na Alƙur'ani da kuma sunna. Bayan Allah, malaman tarbiyya sun yi maganganu masu yawa akan abubuwan da karu tarbiyya ta Islama. Kaɗan daga ciki suna cewa akwai yutum, ma'ana maraici. Maraici yana rusa tarbiyyar mutane a unguwa, a yara. To amma abin tambaya, wa ke kawo maraici? Ai daga cikin abin da ke rusa tarbiyya shine akwai maraici. To maraici wa ke kawo shi? Shin wane ne ke cewa uba ya mutu? Don wanda ake cewa maraya shine wanda mahaifin shi ya rasu yana yaro, bai kai shekaru na balaga ba. Wanda uwar shi ta rasu, ko yana yaro ko ya girma, ba a ce mishi maraya, saboda ɗaukar ɗawainiya da shige da fici, abincinsa, wurin shansa da inda zai kwana, dama ba haƙƙin uwa ba ne, uba ne ke ɗaukar ɗawainiya. To yana nan. Shi yasa malamai suke ganin cewa idan uba ya rasu ga yaron da bai san ciwon kansa ba, to shi ake ce mishi maraya. Kenan da yaro zai yi girma ya isa ya ci da kansa, ya shayar da kansa, ya yi abin da ya dace, wannan ba a ce mishi maraya ne, saboda zai iya komai da komai da kansa. Bayan Allah, ashe maraici shine ke haifar da maraici ya daga cikin abin da yake haifar da rushewar tarbiyya. Kenan ashe wajibin da ke wuyanmu a lokacin da wani ya rasu ya bar 'ya'ya da matar shi, to kamata ya duk irin gudunmuwar da za mu ba da ga wannan gida, mafi girma tukunna mu samu wanda zai auri wannan matar. Idan aka samu wanda zai aure ta, to an samu taimako mafi girma na hana wannan 'ya'yan fasadi a ƙasa, don mace ta kaɗai ba ta iya riƙe mutane. Ashe mutum ya mutu a auri matar shi sutura ce ga shi wannan mamacin, ba watsewa ba ce. Idan mutum ya mutu aka auri matarsa, ashe alkhairi ne, musamman abokai su rinƙa wa junansu haka. Kun ga Sa'ad bin Abi Waqas, abokin shi Musanna ya riga shi rasuwa, dan Musanna ya rasu a yaƙin Jisr, ya bar Sa'ad bin Abi Waqas tsawon lokaci. Sa'ad abokin Musanna ne lokaci mai tsawo. Shi sa da Musanna ya shahada a yaƙin Jisr, daga nan sai Sa'ad ya auri matar shi. A wajen auren yake gaya mata, ke baiwa Allah, da ba dan na ji manzon Allah ya ce ba sallallahu alaihi wasallam auren matar mamaci sutura ce ga shi mamacin, da ba zan zo in neme ki ba.
Ashe mace ba ana aure ba ne kullum don sha'awa, don tana yarinya, don kuɗinta, don tsammanin mai kaza ce. A'a, ashe ana aure ne sau da yawa don alkhairin da ke cikin auren wanda zan iya samu da ke da alaƙa da addini na. Abokina ya rasu in auri matarsa, ai karamci ne, na girmama shi. Abokina ya rasu in auri matar in riƙe mai 'ya'yansa, ai alkhairi ne, ba ɗaya ba, ba biyu ba. Amma ya rasu in ƙyale matar ko mu ƙyale matar a unguwa da ta ga ramba, ko da mun bata abinci, sauran abubuwan ba za mu iya bata ba. Ashe maraici ko da yana da zama ɗaya daga cikin hanyoyi da ke iya kawo rushewar tarbiyya a gari. Saboda lokacin da aka ce babu uba, babu shakka yaro zai zama wani abu. Lokacin da aka ce babu uba, yaro yana buƙatar mai taimaka mishi ne. Shi sanya wata rana Manzo sallama ya huto za shi sallah, sai ya ga wani yaro yana kuka a jikin katanga. Sai ya kira wannan yaron ya ce, yaro, me kake mu kuka? Sai yaron ya ce mishi, ai babana ya rasu, babana ya rasu ya mutu, ba wani mutum da zai mun kayan sallah. Ka san yaro ƙarami da a ce sallah ta zo, idi karama ko babba, bai da kayan sallah, gara a ce ba abinci a gidansu, don shi ya ci a dangi ko ya ci a makwabta, amma kayan sallah in babu haɗari ne. Shi ya sanya manzo sallama ya ɗauki yaron nan ya je gida, ya ba shi abinci, ya ba shi kaya. Yaro bai gushe ba haina murmushi. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana wa kafirul yatimi ka hataini fil janna. Ya nune ga yan yatsunsa guda biyu haka, ya ce ni da wanda ke taimakon maraya kamar haka muke matsayinmu a gidan aljanna. Ashe bayan Allah, maraya mabukacin taimako ne. Maraya taimaka mai ake a unguwa, a kafa lajina, ma'ana a kafa wani asusu na taimakon marayu kaɗai. Ta haka ne zai waye gari a hana musu zama ba aikin yi. Ta wannan asusun za a kan su yi karatu, bayan sun yi karatu su tafi jami'a, bayan sun yi jami'a a nema musu aiki. To yayin da suka fara aiki sai ga hankalin kowa ya kwanta. Kaga ba za a samu taɓarɓarewar tarbiyya a unguwa ba. Ko da mutum baban shi baya nan, to haƙƙin al'umma ne su dubi duminiyarsa, a ɗauki ɗawainiyarsa. Idan ƙasa ba ta iyawa, to ɗaiɗaikun al'umma sa ido. Ta wannan ake bi a magance wannan tubalin na fitina a cikin unguwa, a magance wannan tubali wanda ake tsamma cikin shi akwai haɗari. Ni da ke ba za mu iya hana mutuwa ba, ni da ke ba za mu iya hana wancan ya mutu ba 'ya'yansa ba, kai ba za ka iya hanawa ni in mutu in bar nawa 'ya'yan ba, haka ni ma ba zan iya hanawa kai ka mutu ka bar naka 'ya'yan ba. Ashe lokacin da Allah ta'ala ya kadarta hakan ya faru, to zai faru. To in ya faru, ya zame da wannan? Wannan gaɓar farko kenan. In zai yiwu mu dage tsayin daka, mu dage tsayin daka don mu magance wannan gaba. Ita kanta tana da kayayyaki na taimako, wallahi za mu iya samun cin nasara a cikin unguwa don samun gina wata al'umma mai rai, al'umma mai lafiya, al'ummar da ke zama kayan aiki ko da ba ma rayuwa. Na koro bayani akan abubuwan da suke haifar da rushewa taɓarɓarewar tarbiyya a cikin al'umma. To amma kuma lokaci yana hange na kuma yana ce min in tsaya, sai wata gaba idan Allah ta'ala ya haɗa mu. A nan nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajid lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man salaka nahjahum ila middin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu saurare da kallo daga sassa daban-daban na duniya, a ci gaba darasinmu a makon da ya wuce, idan ba ku manta ba, na fara magana akan amanar da Ubangijinmu ya dora mana na ko kuma ta jagorancin wa'innan yara a matsayinsu na ni'ima, a matsayinsu na amana, a matsayinsu na jarabawar da Allah ya mana a cikin imaninmu. Babu shakka wa'in sun yi sun ci nasara, wa'insu bayin Allah sun yi ba sun samu zuriya kyakkyawa wacce har yanzu tarihi yake alfahari da ita a doron ƙasa. An samu gidaje masu yawa, gida na imani, gida na tarbiyya, gida na alkhairi, wanda kowa ke sha'awar aure daga wannan gida. An samu gidajen da al'umma suke sha'awar haɗa jini da alaƙa da wannan gida. Ba don komai ake sha'awar haɗa jini da alaƙa ba da wani gida sai idan akwai alkhairi a cikin wannan gida. Na fara magana a makon da ya wuce, na ce ya aka yi muka yi sakaci har tarbiyyar ta kubce mana, ya aka yi sakaci har abin da mu gada daga iyayenmu ya kubce mana, ya aka yi muka yi sakaci har abubuwan da muka gada daga ainihin kakanninmu ya kubce mana, ya aka yi muka yi sakaci abubuwan da muka gada daga malamanmu ya kubce mana, ya aka yi muka yi sakaci abin da ya haifar da har uwa take kuka sakamakon abin ta haifa, har uba yake kuka akan abin da ya haifa, har yake cewa kai co ina ma dai a ce bai haihu ba, alhali ko haihu wannan ni'ima ce. Kun babu mutumin da baya son ni'imomi na Ubangiji. Kullum Allah ta'ala muke roƙa ya ƙara mana ni'imomi. To me ya sanya bayan ya bamu kuma sai muke cewa ina ma bai bayar ba? Bayan Allah, a tsammani na da yaƙini na da tabbaci na, inda mun taɓa zama mun waiwai kawunanmu, mun tambayi kawunanmu menene ya haifar da haka, da mun gano illolin, da mun gano sharrin, da mun gano da ya dace. A ɗabi'a ta ɗan adam a bayan ƙasa, ya kamata ya riƙe abubuwa guda uku ko huɗu ga dukkan abin da ya same shi. Na ɗaya, ya yi ƙoƙari ya gano fiƙihul masa'ibi. Watan idan wani bala'i ya faru, kar ka kama hanyar daji ka shiga cikin inda bai dace ba, yi ƙoƙari ka gano menene ya kawo wannan abin. Zan ba da misali ɗaya, wataƙila ko da ɗan adam ba shi ya yi ba, to zai gano me ya haifar da wannan matsalar. Mutum ne ke da mace, 'ya'yansu bakwai. Sai wannan mata wata ran suka samu ɗan rikici ƙarami wanda bai kai a ce har rai ya ɓaci ba, sai rai ya ɓaci. Daga nan ta zuciya tafi kotu. Aka samu alƙalin da bai kamata ya shari'ar ba ya jagoranci wannan shari'a. Alƙalin da bai da cikakken kayan aiki na ilimi akan matsaloli irin ta auratayya, suna zuwa sai ya kashe auren, ya ce auren ma ya mutu. Ta koma gidansu ta zauna, shi kuma ya koma aka bashi da wa'annan 'ya'yaye guda bakwai a matsayin shi na ɗa namiji wanda bai da wata matar in ba ita ba. Sakamakon haka wa'annan yara, rashin uwa a gida, rashin uba zaunanne a gida, ya haifar da suka rinka fitowa domin neman abinci da za su ci. A sakamakon haka so koma suna rabta. Rabta shine ka rinka bin bola don ka rinka samun gwangwanaye, kwanuka tsofi da sauransu, karafa a hada a kai kasuwar da ake sai da irin wa'annan kaya. A hankali a hankali rayuwarsu ta fara yawa, tunda babu makaranta, ba mai cewa kuma su yi, babu yadda za a yi su rayu kyakkyawar rayuwa idan babu shugabanci a wannan gida.
Wannan ne abin da ya sanya har aka wayi gari sai suka fara sace-sace a unguwa. Suna leƙa kayan wani idan baya nan su ɗauko su ce ya koma rabta. A hankali a hankali idan aka shanya zanen gado a katanga sai su ɗauka su jefa a cikin bahu, ya zama rabta. A hankali a hankali suka ringa tsallaka katangar mutane suna leƙen gidan. Ga mai gida a ciki amma ba zai iya musu magana ba. A hankali idan sun leƙa, idan mai gida ya magana sai su ce ai mun gane ka, sakamakon ka in ka tona asirin mu kwanan ka ya ƙare, sai su kashe shi. Yanzu idan za mu iya tsayawa mu kalli waɗannan yara, sun zama matsaloli a cikin unguwa, sun hana kowa shan iska ko aje kayansa a waje. Da za a tambaye ka a tambaye ni, sai mu ce watakila rashin aikin yi ne ke haifar da wannan matsalolin. Daga nan su koma suna shaye-shaye, domin duk wanda bai da uwa a hannunsa dole ya nemi wata uwa ko da ta kwana biyu ce. Duk wanda bai da uba a hannunsa dole wani uban ya ɗauke shi, ko dai ya zama na ƙwarai ko kuma ya zama uba wanda ba na ƙwarai ba. A sakamakon haka yan uwa, sai yaran nan guda bakwai suka zama haɗari a unguwa, ba su da aikin yi kuma ba su yi karatu ba, al'ummar kuma ba taimaka musu yi karatun ba. A halin haka suka zama haɗari. Yanzu idan an zo ana magana a hukumance sai a ce rashin aikin yi ne ya haifar da wannan. Amma da za mu iya koma baya mu gano dalilin matsalar, ba rashin aikin yi ya kawo wannan ba, don su ko da aikin yi ba za su iya ba, ko da aikin yi ba za su iya ba, saboda ba su mallaki abin da ya dace ba a mallaka domin aikin. Ashe kenan matsalar nan asalinta wancan wurin ne, wancan rabuwa ce da aka yi ta me ta auratayyan nan da wannan alkali ya kashe. Ya kashe wannan auren sakamakon jahilcinsa da alkalanci da kuma nisantar shi zuwa ga abin da ake ce mishi maslaha tsakanin ma'aurata, bai santa ba. Wannan ya sanya ya koma yaran suka zama matsala a unguwa. Ashe rukunin farko abin da ya kamata mu gano idan wani abu ya faru, mu gano abin da ake cewa fiqhul masa'ib, ma'ana menene ya kawo wannan musibar, me ya kawo taɓarɓarewar nan har iyaye mu kasa wani abu. Yaro na haifa a gida ya gagare ni, ni zan kama shi da hannuna, ko dai in kai shi ga hukuma ta ɗaure min shi, ko kuma in kai shi gidan horo na yara in ba su shekaru 5, 6, kuma na san abin da za a koya mai ba alkur'ani ba ne, na san abin da za a koya mai ba sunnar ma'aiki ba ce, wani abu ne kawai ta na gaji da shi ne a raba ni da shi ya je ya huta a wani wuri. Bayan Allah, a tsammaninka hakan shine cin nasarar tsakaninka da Allah? A tsammaninka haka shine sauke wannan nauyin na amana da Allah ɗora maka ta yara? A tsammaninka hakan shine cin nasara, cin jarabawa? A tsammaninka hakan shine abin da Allah ya ce kai tsakaninka da yaya? Kai ka san ba haka ba ne, ni ma na san ba hakan ba ne. Ko kuma kawai in ɗauki yaron nan na gaji da shi in miƙa shi gidan irin malaman nan ko mutanen nan da ke da maramarai na ɗaure yara don a hore su. Wannan wace riba zan ci a ciki? Iyaka dai gaya in ba shi hutu na cewa bai sha ba kuma bai ɗauka kayan wani ba. Amma ba wannan ba ne abin da ke gyara yaro. Abin da ke gyara shi koyar da shi ɗin nan wannan ilimin, gaya mai Allah ne baya so, to sai ya gyattu. Bayan Allah, abu na biyu da ya kamata mu gane, idan mun gano matsalar mu, mun gano me ya haifar da wannan musiba, me ya haifar da wannan bala'i, to zai mana sauƙin gyarawa. Domin in na gano musibar nan ni na jawo ta, to zan iya gyarawa. In na gano jawo min ita aka yi, sai in nemi mai ƙarfi ya gyara min a lokacin da ni bani iyawa da kaina. Matsala ta biyu da ya kamata mu gane shine allaumu alayya lal alal ghair. Tuhuma, zargi me ya faru ya zama a kaina yake ba akan wani ba. Kai ne uba kuma ke ce uwa. Idan muka ɓata yaro da kawunanmu, muka ƙi bashi abin da ya dace irin wani lissafi a baya, sai yaron ya girma ya lalace, to kar mu ce wani ne ya ɓata mana shi, mu ɗauka mu muka ɓata shi. Idan muka zargi kawunanmu, za mu iya gyarawa. Idan mace ta ɗauko ruwa mai zafi Sai ta aje, alhali kuma da yara a gidanta. Ta ce bari in je in ɗan yi bacci kaɗan kan lokacin ruwan ya ɗan huce, in zo in ma wannan yaron wanka. A sakamakon yawon da yaron yake rarrafe, sai je tura bokitin, sai ruwan ya tsaya ya ƙona shi. Shin yanzu idan uban ya zo, laifin yaron ne da ya tafi yana rarrafe ya taɓa ruwan zafi, ko ko laifin uwa ta ɗebo ruwan zafin ta aje a wannan wurin? Idan uwa ta gane laifinta ne, shikenan, ko da uba ya zo ran shi ya ɓaci, sai a bashi haƙuri. Idan uwa ta kasa gane cewa laifinta ne, za a iya samun rikici wanda zai iya kaiwa watakila in ba wani rahama ta Ubangiji ba ta same su ba, auren ma na iya mutuwa, domin kin yi min laifi ne kuma kin kasa gane kin yi laifin. Bayan Allah, wannan shine abin da yake haifuwa ga cikinmu. In dai za mu iya ganewa laifin nan muka yi kuma mu ne masu laifin, to sai mu iya gyarawa. Kenan ashe tuhuma a kawunan mu take. Duk abin da ya faru, wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Duk wani abin da zai faru, bayan Allah, idan muka ɗauka mu muka jawo shi, mu muka ɗora ma kawunan mu, to zai yi sauƙi mu tsaya mu gyatta. Lokacin da ke tunkuɗe laifi daga kaina, to ai ba zan iya gyarawa ba. Idan muka ce Falasɗin, Yahudawa sun mamaye ta, sun hana su sakat, su ne masu kaza, masu kaza, masu kaza, to mu a tsakaninmu wace gudunmuwa muka ba da domin kare su daga wannan abin? Ba mu yi musu komai ba. Ashe yayin da ba mu yi ba, ba za mu koma gehe ba mu rinka cewa Isra'ila ba su da kirki, ai su ne mutanen banza, ai su ne kaza. Wace gudunmuwa kuka ba da na hana su su yi wannan aikin banza a garinku? Idan muka ce ƙasa kaza ce mai kaza, wace gudunmuwa kuka ba da na hana wannan ƙasar ta shigo muku? Idan ka ce kaza kaza ne, kullum abin da ake shine to kai wace gudunmuwa ka ba da don hana wannan barnar shigowa a cikin al'ummarka? Bayan Allah, ashe wannan gaba ta biyu idan mun kula da kirki shine zargi ya rinka tsayawa a kawunan mu. Kan zargin mu ya koma kan al'umma da yawa, daga baya har mu kasa gane mun yi laifi, duk laifin ya tare ga wa'insu. Idan ɗan adam bai iya gane laifinsa fa, akwai gyara a cikin tafiyarsa. Abu na uku, bayan Allah, da ya kamata al'umma ta gane a kullum lokacin faruwar wani abu da rushewar tarbiyya tsakaninmu da 'ya'yanmu, to kamata ya mu ce abu na uku shine mai ƙoƙarin dagewa da kuɓuta da nisanta daga dukkan wata irin musiba. Kar mu yadda, bayan Allah, duk yadda muke son 'ya'ya, duk yadda muke jin mun isa, to kar mu yadda mu zama makamashin hura wuta ta fitina. Kar mu zama mun zama makamashi na ruruta wutar fitina ta hanyar ɓata 'ya'yanmu don su ɓata wa'yansu, ta hanyar jawo su mu kai su wani gari don tarbiyyar su ta watse, ta hanyar yi musu kaza da yi musu kaza. To hakan zai kai mu wani matsayi wanda ba za mu iya cin nasara ba. Bayan Allah, ga bayani ya taho, amma kuma akwai saƙo da ya kamata mu isar. Sakamakon saƙon in ya wuce ma dawo da izinin Allah.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.